Ga abubuwan da ya kamata ku sani dangane da Masjid Aqsa, wato Baitul Muqaddas a musulunce, wanda 'yan sandan Isra'ila suka wulla bam ɗin gas a ciki sannan suka hana mutane shiga su yi sallah. Abu na farko da ya kamata ku sani shine masallatan guda biyu ne a waje ɗaya. Wannan shine Dome of the Rock, wannan shine Masjid Aqsa wanda ake kira da Masjid Al-Qibli. Ma'ana shine alƙibla ta farko da ake kalla a sallah addinin musulunci. Wata ruwaya ta ce Annabi Adam alaihi salam shine wanda ya fara assasa ginin Masjid Aqsa, wata ruwaya kuma ta ce Annabi Ibrahim shine wanda ya fara. Amma dai in ka cire masallacin Harami da masallacin Madina, Masjid Aqsa shine waje mafi tsarki a addinin musulunci. Abu na gaba, masallacin Aqsa an kira shi a Alkur'ani mai girma, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid haram ila al-masjid aqsa, lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma bugu da ƙari, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da ya ja annabawan Allah 124 sallah a cikin Masjid Aqsa. Sannan kuma bugu da ƙari, kamar da kuke gani, shi Masjid Aqsa yana da muhimmanci ga mabiya addinin Kiristanci da kuma Yahudawa.